Masha Allah. Ga shugaba nan yana isowa, sabon Rector full magayaƙin His Excellency ko magayaƙin Abdu Gusau Polytechnic. Ga shi nan ya iso, da zarar ya zauna insha Allah za mu fara wannan taro. Ga Rector Abdu Gusau Polytechnic, shugaban kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau Polytechnic, ga yanayi yana isowa, ga yanayi yana gaggaisawa da jama'a, suna nuna mishi farin ciki da fata alkhairi, suna nuna jin daɗinsu a bayyane, kuma suna nuna ci gaba da abin da samu. Muna godiya ga Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, alhamdulillah. Rector ya iso, sabon Rector na Abdu Gusau Polytechnic ya iso. Sabon Rector na Abdu Gusau Polytechnic ya iso. Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi ya iso. Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi, magayaƙin Poli, magayaƙin His Excellency the Executive Governor, ya iso da
Ba tsaro.
‘Yan makaranta za su yi gaisuwa, ‘yan makaranta za su yi gaisuwa.
Peace. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whoever suffers an injury and forgives his responsible, the Almighty Allah will raise his status to a higher degree and remove one of his sins. You are one of us.
You have championed the struggle for the Polytechnic to have an IGR, internally generated rector. You have fought wisely for others, but Almighty Allah did not make that plan to happen, but it happens now. But today, Alhamdulillah, here you are. This is to show how selfless Dr. Comrade Sirajo Abdullahi Shinkafi is, because he worked for others, not for himself. Your success, sir, is our success. Now the union is appealing, WASU as your union is appealing to you for the need to keep their doors open. Please, Mr. Rector, sir, listen to positive and constructive criticisms. Please don't listen to mischiefs and gossips. You are now a leader of the entire Polytechnic. You belong to all, and we all belong to you. In Surah Al-Hujurat, Allah says, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. All you who believe, if a liar or evil person comes to you with a news, verify it. Let you should not harm people in ignorance, and afterwards you become regrettable for what you have done. On our own part, we have a moral duty as academic staff, as the entire members of the Polytechnic, to support your administration. And let me say that history will never forgive anyone or any attempt by anybody to subvert the success of this administration. The interest of the Polytechnic, sir, supersedes the personal egos of any individual. Therefore, we must work hand in hand with the new administration for the overall interest of the Polytechnic. ASUP will work tirelessly with all sense of sincerity in ensuring success of Comrade Dr. Abdullahi Shinkafi. For the entire community, there's no room or space for anyone who intends to divide us. We are one, and no one can divide academic staff and non-academic staff for his own selfish reason. The Dr. Sirajo I know is one who is straightforward, fair and just, a comrade that is careful with anything that can affect his integrity. But he is a freedom fighter. He fights for many. Let us join hands together with him, our own rector, internally generated, to salvage the institution. Finally, Mr. Chairman, sir, and our Commander-in-Chief, Director, I will close my address with a hadith from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, where he said, "The best of your leaders are those whom you love and they love you, and who they invoke Allah's blessings upon you, and you invoke His blessings upon them." God bless the new administration of Comrade Dr. Abdullahi Sirajo Shinkafi. God bless Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara. God bless and bring peace, security, and prosperity to our dear state Zamfara State. And God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you.
Thank you. This institution, he knows the struggle Sanusi Kaka have done during our era. I congratulate him. I congratulate the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal Dare, for choosing our own biological son. Now the battle has ended. The battle has ended. Dr. Sirajo Shinkafi, you know what you teach us. You know what you coach us. You are our mentor during the struggle. Now you are the head of the institution. We are expecting a lot of changes. People now are eyes on us. You know it. We want to see an exemplary in your leadership. Thank you. God bless Abdu Gusau Polytechnic. God bless Zamfara State. God bless Nigeria. Thank you very much.
Nasu, go Nasu, articulate Nasu, Nasu Baba, Nasu Baba, Nasu Ayim. An injury to one is an injury to all. All protocol duly observed. Chairman of the occasion, may I have permit to speak with my mother's tongue, Hausa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين. Manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan lecturerin mu, deputy rector academics, deputy rector admin, registrar, bursar, ɗaliban da ke nan, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rana ba za mu taɓa manta ta ba a tarihi na Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara. Wannan shine karo na biyu wanda gwamnatin jiha ta naɗo mana ma'aikacinmu ya zo ya jagorance mu a matsayin rector. Malam Dr. Sirajo Shinkafi ba a wuri na comrade ne, saboda mun yi yaƙi, yana representative na ASUU, ina representative na NASU. Allah cikin ikon shi, yau na so a ce rayuwa ba ta zama gajera ba, da marigayi Sanusi Kaura yana da rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya san irin maganganun da muka yi na Allah shi kawo mana shugaba daga cikinmu wanda zai ciyar da Abdu Gusau Polytechnic gaba. Ƙungiyar NASU ina da membobi 268. Dukkaninmu a madadin EXCO ɗina da membobina mune ma Comrade Malam Sirajo Shinkafi barka da zuwa. Mune maka fata alheri, Ubangiji Allah shi maka jagora. Allah shi aza ka bisa da shawara wadda za ta ciyar da Abdu Gusau gaba, wadda za ta ciyar da jihar Zamfara gaba, wadda za a alfahari da mai girma gwamna na wannan lokaci Dr. Dauda Lawal Dare cewa ya zaƙulo mutum haziki mai basira mai tunani. Ga lokutan da mun yi wata aluta da kai ka sani lokacin Provost, mun yi barin Mafara tun ana zaune lafiya lau, wanda ya kwana Gusau ba zai riga mu JB Secretariat ba. Mu baro ba mu baro Gusau kuma sai ƙarfe 10 na dare. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Muna fatan Ubangiji Allah ya yi ma jagora, Allah shi baka mashawarta na gari. Kamar da Ciyama Arsu ya faɗi cikin turanci cewa idan wani ya kawo maka tsegumi, to muna son don Allah a yi amfani da wannan. Wanda duk ya zo ya kawo wani tsegumi, a tsaye da shi, a kira wanda aka ce ya faɗi maganan nan. To idan aka yi haka, an rufe baki na tsegumi ga kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da yalwar arziki a Najeriya baki ɗaya. Baƙin da suka zo daga nesa, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Federal Government ya kasa. So an daɗe ana ta wannan struggle, kuma alhamdulillah shi Sirajo yana cikin waɗanda suke kan gaba cikin wannan struggle. To Allah cikin ikon sai an samu da wannan addu'a, wannan gwamnati da muka samu, sai Allah ya sa ta zaɓi ɗaya daga cikin mu ta ba shi shugabancin wannan makaranta. So muna wa Allah godiya, kuma muna wa wannan gwamnati ƙarƙashin mai daraja gwamna Dr. Lawal Gamji Gusau da ya ga dacewar naɗa Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi a matsayin wannan muƙami. A madadin dukkan ma'aikatan wannan makaranta, deans, directors da kowa da kowa, muna tabbatar ma Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi cewa za mu ba shi goyon baya 100% domin ci gaban wannan makaranta. Dr. Sirajo yanzu shugaba ne na kowa, ba shugaba ne na wani ba ko na wani ko na wani. Saboda haka ga Abdu Gusau Polytechnic as a community gaba ɗaya ita kake shugabanta, da muna tabbatar ma da cewa kwanmu da kwarkwatar mu za mu yi aiki
Tukuru dare da rana domin ganin cewa wannan shugabanci naka ya yi nasara. Saboda nasarar ka nasarar mu ce. Ba mu fata a samu akasi. In aka samu akasi, still mu ne muka ci baya. So we work tirelessly day and night to see that wannan decision na Sirajo Abdullahi Shinkafi ya kai gaci. Kuma wannan ina tabbatar ma da cewa Abdu Gusau gaba ɗayanmu, academic and non-academic, mun yi ittifaki cewa sai inda ƙarfin mu ya ƙare game da ganin cewa Abdu Gusau ta ci gaba a ƙarƙashin jagorancin ka. Saboda haka muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, kuma muna kira ga waɗanda ke kusa da gwamna su gaya mai cewa al'ummar Abdu Gusau suna godiya, suna godiya, suna godiya, kuma Allah ya saka mai da alheri. Da wannan takaitaccen jawabi, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan tafiya a cikin da aka yi. Baƙinmu da suka zo, Allah ya maishe su gida lafiya. Wannan gwamnati kuma Allah ya shige mata a gaba. Allah ya sa a ƙarshen wannan tafiya a cikin ƙara da hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu wani rector da aka taɓa rector a cikin gida makaranta, ɗakin makaranta ta kamar Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi. Kamar yadda na ce, ka gani, ka gani, ka gani. Abinda magana ce, amma zan fassara don akwai ɗalibai. Amma kai ka sani, kuma sauran manyan mutane da ke wurin nan da manyan lakcarorin da ke cikin wannan makaranta sun sani. A fassarar da zan yi, ɗalibai ɗiyana da ƙannena, shine ka gani halin kirki abin da yake sawa. Ka ga wanda bai yi kirki ba kuma yadda ya zo kuma yadda ya ƙarshe. Saboda haka ina kira ga dokta, kuma ina mai roƙon Allah da shi kare shi da duk wani tuntuɓe kan tahiyar da makarantar nan da sauran lamurra ne baki ɗaya. Na biyu, ina kira ga duk mutumin da a cikin tawalin makarantar nan da ya kwantar da hankali ne, in dai bai yi kuskure ba, Sirajo ba zai taɓa shi ba, insha Allah. Alhamdulillah, kun san Sirajo, kun san Sirajo, kun san Sirajo. A makarantar nan ya yi karatu, a makarantar nan ya yi aiki. Yau Allah maɗaukakin sarki mabuwayi ya sa Sirajo shi a jagoran wannan makarantar. Duk wanda ya ma Sirajo wani abu a madadin Dr. Sirajo, ya aje wannan abu a gehe, ya taho ya kama, ya taho ya kama a ci gaba da tahiyar da ilimin jihar Zamfara da Audu Gusau Talatan Mafara Polytechnic da taimakon Allah. Ku sani, ko mutum yana ganin suna tare da Sirajo, ko Sirajo na so ne, ko yana mai wata kyautawa, ina tabbata maku tabbas idan mutum ya yi wasa ga tahiyar da Audu Gusau Polytechnic, Sirajo zai mai wasa. Saboda haka, ko da akwai wani wanda yake wani gane-gane ga Dr. Sirajo a yanda an ka hito, ko babu wani yana ganin wai babu jituwa, a idan zai riƙa Audu Gusau Polytechnic ta ci gaba, Sirajo zai rungume wannan a tayi tare. Daga ƙarshe ina kira ga sauran jama'a da dukkan wanda ƙauna ta kawo wurin nan yana cikin kula da a za a yi ilimi ya ci gaba. To muna roƙon jama'a na Zamfara gaba ɗaya, magana ilimi ba PDP, ba APC, ba APGA, a'a, an mun yi tsaya mun ka samu ilimi isasshe, to ƙasarmu da jiharmu za ta ci gaba. Saboda haka a aje maganar siyasa, a zo a kama hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, a tallaba a aza da taimakon Allah, kuma na san Allah da iko ne zai taimaki Dr. Sirajo akan wannan aiki da gwamna ya bashi. In Allah ya so da yadda Allah sai an ce gwamna da an kai. Daga ƙarshe, shi dokta ainihin uwa ne, ɗan siyasa ne, malamin makaranta ne, manomi ne, gashi nan dai. To dokta, muna ma fatan alheri da a gama lafiya. Dokta, muna ma fatan alheri da a gama lafiya.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ƙarshe da ya fi kowa adalci kuma ya hore mu da mu yi adalci. Salati da tsira da tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa shine annabi da aka aiko tare da sauran annabawa daga cikin mutanen shi. Yana wannan gudun ne in yi bayani a matsayin aboki ga Sirajo Abdullahi Shinkafi. Sunana Dr. Usman Muhammad Shanawa, amma ba dakta irin na karatu ba, dakta na hida, likita. Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi ɗan garinmu ne, wanda ya san Shanawa zai san shi a wani gari ne wanda yanzu ma ya gama da Shinkafi. So ɗan garinmu ne kuma aboki ne na farko. Zan yi amfani da wannan dama in yi congratulating ɗin management ɗin makarantar nan da ɗaliban makarantar nan da su san cewa Allah ya yi masu zaɓi na ƙwarai. Bawan Allah nan ya sha bani shawarwari ni ma akan gudanar da mulki na. Wani lokaci wasu tarko-tarko da aka so a yi na wancan lokacin, yakan kira ni ya ban shawara kuma ya aza ni ga tafarkin da zan tsira, har dai Allah ya sa yanzu mun hau tudun na tsira. Ku sani cewa zaɓin da Dauda Lawal Dare ya yi, domin ana kamar da muka muku cewa adalci haƙƙin Ubangiji Allah ne, ya wajabta da kai ne adalci, kuma ya wajabta mana mu bayi ne adalci. Ɗaya daga cikin adalci da Ubangiji zai shine idan za a aiko manzo, za a aiko daga cikin su. Ɗaya daga cikin adalcin da Dr. Dauda Lawal Dare ya yi shine ya zaɓo mutumin da a cikin ku wanda ya yi makaranta, makarantar nan ya san yadda take tun daga farko, ya yi zama gogaggen malami a makarantar nan, ya san matsalolin makarantar nan, ya zaƙulo shi ya ba shi shugabancin wannan a makarantar. So da yardar Allah za a samu ci gaba sosai da nasara, saboda ya san lungu da saƙo na makarantar nan, ya san matsalolinta, ya san hanyar ci gabanta. Dr. Sirajo, kuma ina son ka ɗaura ɗamararka akan fitar da mai girma gwamna kunya domin a samu nasara, sai da haƙuri gaskiya. Annabi sallallahu alaihi, Allah subhanahu wata'ala da ma ya aiko annabi cikin Qurayshawa, ƴan uwan shi, to cikin ɗan uwan shi, dangin uban shi, akwai waɗanda suka zo suka yi adawa da shi ya. To za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka je da management ɗinka, a duk abin da za ka yi ka tabbatar da ka yi gwamnati ɗin kowa. Duk wata matsala ta taso, kada ka yi ta kai ɗaya. Akwai wani karin magana da muke cewa da turanci cewa "If you want to go fast, go alone." Idan in kana so ka yi sauri, to kai kai ɗaya. Idan kana so ka yi nasara, to if you want to go good, carry everyone along. In kana so ka yi nasara, ka je da team management ɗinku. Insha Allah idan ka fi haka za ka samu nasara. Za ka samu ƙalubale in Allah ya yarda, saboda haka matsalar rayuwa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi cikin ɗan uwan shi Qurayshawa ya samu ƙalubale, amma waɗannan ka ɗauke su ba bakin komi ba, ka fuskanci tsare gaskiya da adalci. Kuma abu na ƙarshe da yake so, idan ka riƙe addinin ka hannu biyu, a mafarki ko kuma wani abu da zai shigo maka inspiration cikin jininka, Allah zai lokacin da ka shiga cikin ƙalubalen ka yana ko ka yana to in kana riƙe da addinin ka, Kai mai yawan karatu Qur'ani ne, kai mai nafila ne, ka rage, ka yi ƙoƙari as much as possible ka rage sabon Allah. Ba ma saba mu ɗaya gaba ɗaya, amma kai ƙoƙari ka rage. To Allah zai rinka kawo maka wani ilhama wanda za ka ci gaba da tada mulkin ka a cikin nasara ba tare da ƙalubale ba. Zan yi amfani da wannan dama a matsayin ɗaya daga cikin mutumin ɗan Shinkafi in gode ma Dr. Dauda Lawal Dare a bisa ga ya zaƙulo ɗaya daga cikin mu, ƙanan mu, yayan mu, ɗan ɗa ga mu, yaya gare mu, ya ba shi wannan jagoranci. Da fatan Allah ya maku jagora, Allah ya ma Dr. Dauda Lawal Dare jagora, kuma Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya cikin wannan jiha. Na gode sosai.
أعوذ بالله السميع. Welcome reception to honor our new rector in the person of Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi. Though I said new person to us here, he's an older person. We've been together here with the new rector, Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi, as our staff here for a long time. Up to the moment he became director of this institution just 3 years ago. So this program, sir, it is for you. We are conducting this program to honor your coming. A sort of a welcome back, if I can say that. We used to do welcome back. It's not only in SIM card we do welcome back. So we're welcoming back one of us. Ladies and gentlemen, the chairman of this occasion, our elder, Alhaji Bala Ado, a well-known person to us. He's the elder brother of one of our former staff here, Alhaji Rafa Ado. He is the chairman of the occasion. Welcome you to this occasion, sir. With your permission, I will declare the opening address of this occasion. We welcome everybody for coming to attend this important occasion. We thank everybody for accepting our invitation to come and participate in this historic occasion, as was mentioned by the MC. He said this event is historic, of course. Well, I will want to also say that it is historic in one or two senses. It is historic because this is only the second time we are having one of us as director of this institution. Ladies and gentlemen, the first time we had somebody from among us as a staff of this institution to serve as rector was in 2008. That was 15 years back, in June 2008. 15 years and 1 month back. And the reason why I say this is historic, coincidentally, the first person to serve as indigenous rector, that is person from among the staff of the institution, that was the time when Alhaji Abubakar Liman Shinkafi was appointed as rector of this institution, and that was in June 2008, exactly 15 years now. And coincidentally, we are today having another person from among us as rector of this institution. And coincidentally again, this person is from the same place as the former one. That is Abubakar Liman Shinkafi. So they are both from the same place, and they are the only two people to serve as rectors, and they are the only people to serve rector from among the staff of the institution. And that's why I say it's a historic event, of course. Thank you very much. Chairman of this occasion, we welcome you once again for coming to attend this occasion and for all people that have been invited. Thank you very much. I wish us fruitful deliberation throughout the conduct of this festivities. Thank you very much.
As you navigate us towards further success,
Welcome aboard. Audu Gusau community is excited to have you at the helm of its ship. As you probably are all aware, the new rector is not new to the institution. He was a staff before taking on the role of the institution's leadership. He was part of us to keep the school flag flying academically. With these few words, I am appealing to everybody who wishes the institutions well to support the new administration to strive by lending whatever support is conceivable. Individual contribution and support matters to the institution's overall performance according to our corporate objectives. To this end, I wish the new rector tenure in his office on behalf of the entire staff, all students, the Audu Gusau community. May Almighty Allah give him the strength and bravery and enthusiasm he needs to lead the institution to a greater height. Congratulations once again, Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi. Congratulations to Audu Gusau Polytechnic. Long life, Audu Gusau Polytechnic. Long life, Zamfara State and Nigeria at large. Thank you so much.
Who valued public servants and public service in the state. But Mr. Rector, sir, let me remind you, as an ustaz, I know you have been quoted so many verses and hadiths whenever you are delivering a speech. And therefore, I will quote a verse with your permission, sir. In Surah Al Imran, Allah says, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Allah says, الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Mr. Rector, sir, the history of unionism in Audu Gusau Polytechnic can never be complete in record without your name. You have struggled hard for the betterment of the academic staff. You have championed so many reforms in both academic and non-academic staff. But Mr. Rector, sir, in unionism will always disagree to agree. You might have been offended by so many, and many have offended you in the past. But sir, I know as a result you are patriotic and selfless service to the union, but through forgiveness, we appreciate each other, more united, too caring, and also strengthen our relationship on forgive. According to Hassan Ibn Abi Talib, he said the most merciful person.
Haka ina kira ga shugabannin wannan makaranta da ɗalibai da su haɗu domin ba shi goyon baya. Alhamdulillahi, ɗan gwagwarmaya ne, ya san duk yadda zai iya bi domin ganin cewa ya kawo ci gaba a wannan makaranta. Daga ƙarshe muna ƙara godiya mai ɗimbin yawa ga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, mai wakiltar Gusau da Tsafe. Kowa ya san irin gudunmawar da ya ba da na ganin cewa wannan kujera ta tabbata da Dr. Sirajo Shinkafi. Haka kuma muna ƙara ba da godiya ta musamman ga Dr. Nuhu na Baba Gusau Saraunar Gusau a kan irin gudunmawa da ta ba da na ganin cewa Dr. Sirajo ya zama shugaban wannan makaranta. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Mu ma mun ba da irin tamu gudunmawa da duk wanda yake wannan guri. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riƙe da hannunka. Idan ka gama wannan daula ya sake komawa, kai ma ka sake komawa daga nan da State University. Assalamu alaikum.
Buɗa, buɗa, buɗa da Allah, ni bidiyo zan yi. To.